الرجيم. عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Lahadi bayan wunin Asabat, Asabar 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2023 meladiya. Muna a wannan majalisi inda muke zama domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta a wannan anguwan Rogo a Randa Bawul. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani tare da ikhlasi da husnul khatima. Allah shi kyakkyawan sakamako ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan hidima ta da'awa. Muna cikin Suratul Rahman, mun kwana na aya ta 16 kenan, za mu tashi ta 17 insha Allah. Rabbul mashriqain.
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbul mashriqain, shi dai Ar-Rahman din can da muka faro magana a kansa a farkon sura, wato huwa rabbul mashriqain, wato aka ce wato wannan khabar mubtada ne mahzufu taqdiruhu huwa. Huwa rabbul mashriqain, wato shi Allah shine mahaliccin mahudar rana guda biyu, shi ya mallake su, shi ya halicce su, shi ke ikon sarrafa su, shi ke ba su ikon fitowa din a mafitan guda biyu. Wa rabbul mashriqain, kuma shine mamallakin mafaɗar ranan nan guda biyu. Wannan aya tana nuna mana cewa Rana tana da mahuda guda biyu, tana da kuma mafaɗa guda biyu, wurin hitowa biyu a gabas, wurin faɗuwa guda biyu a yamma. Wato mashriqu shita wa mashriqu saif wa maghribu shita wa maghribu saif. Wato lokacin bazara tana hitowa gefe ɗaya, lokacin hunturu ma tana fitowa gefe ɗaya. Tana da gehe guda biyu a gabas, gabas maso kudu da gabas maso arewa. Hakanan wurin faɗuwa tana da yamma maso kudu, tana da yamma maso arewa. To lokacin hunturu tana fitowa wannan ɓangaren ɗaya, lokacin bazara kuma ta hito wannan ɓangaren ɗaya. Hakanan wurin faɗuwa take. Kaga ya zama hita nawa kenan? Biyu. Mafaɗa nawa? Guda biyu. Amma idan ka je Suratul Muzammil, sai Allah ya haɗa ta ta zama guda ne, sai ce rabbul mashriqi wal maghribi.
المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah shine mamallakin al-mashriq, mahudar rana, wal maghrib, da mafaɗar rana. Nan kuma kaya kaga ya haɗa su matsaya guda, mafita ɗaya, mafaɗa ɗaya. An kaje Suratul Muzammil kuma sai sa su jam'i, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib.
أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Allah ya ce fala uqsim, ba sai na yi rantsuwa, bi rabbil mashariqi, ga mamallakin mahudayan rana, wal magharibi, da mafaɗayan rana ba. Nan kuma kaga ya sa su jam'i, jam'i kuma aƙalla nawa ne? Uku kenan zuwa sama. Don haka huwa rabbul mashriqi wa rabbul maghrib, huwa rabbul mashriqaini wa huwa rabbul maghribain, wa huwa rabbul mashariqi wa huwa rabbul magharib. Kuma kowanne gaskiya ne, babu karo a cikinsu. A wajen almashriqi na mufradi da mashariki na jam'i, sai ya sa sunan sau ɗaya, rabbul mashriqi wal maghrib, bai ce rabbul mashriqi wa rabbul maghribi ba. A wajen jam'i ma suna guda ya sa, rabbul mashariki, sai ce wal magharibi. Amma a wajen cikin wannan sura da muke, sai maimaita sunan, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, kuma duk shi Allah guda ne. Allahu akbar. Malamai suka ce inda ya kadaita al-mashriq wal maghrib na Suratul Muzammil, yana magana ne akan nahiya, ɓangaren. Ai mahudat, ko ka ce ɗaya, ko ka ce biyu, ko ka ce da yawa, duk ɓangare biyu dai ne, da mahudar ɓangaren gabas da mafaɗar ɓangaren yamma. Inda ya ce mashriƙaini da magaribaini, ya sanya su guda biyu, yana maganar can mahudan kashi biyu ne, akwai ta ɓangaren hunturu, akwai ta ɓangaren bazara. Saboda haka kowane lokaci tana hitowa ɗayan gehen guda biyu. Inda ya sa su jam'i, almasharik wal magharib, saboda tsakanin mahudayyan guda biyu akwai kuma wato matakai tsakaninsu wanda duk tana fitowa a cikinsu. Saboda haka idan tana ɓangaren gabas maso arewa a lokacin bazara ko lokacin hunturu, to za ta riƙa canzawa, tana ƙarawa gaba. Ita hito yau, gobe za ta hito sai ta ɗan ƙara gaba kaɗan, jibi ta ɗan ƙara gaba kaɗan, haka nan za ta yi ta yi har ta kai ɓangaren wancan na gabas maso kudu. Kaga ya zama tana da masaukai guda nawa? Da yawa da yawa tsakanin biyun guda biyu. Don haka kaga in ka haɗa su sai su zama jam'i, wurare ne masu yawa. Shi yasa ya ce rabbul mashariki wal magharib. Saboda haka kowanne gaskiya ne daga wanda ya yi halittar ne. Ala ya'lamu man khalaq.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ai wanda ya halitta shi yafi kowa sanin abin da ya halitta. Don haka shi ke ba mu labari da wa'annan wurare, wato kashi-kashi, hawa uku.
Muna fatan Allah shi ƙara muna fahimta ga bayaninsa da maganarsa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala ya rabbikuma tukadziban. Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljannu? Kaga rabbukuma, alifu tasniya, yana nuni ne zuwa ga jinsin wato mutane da aljannu. Su ne Allah ke tambaya a cikin wannan aya da ke maimaituwa a cikin wannan sura. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wannan ni'ima ta hudowar rana a wayannan wurare da take fitowa mabambanta, wannan ni'ima ce kuke karyatawa ko wata ce kuke karyatawa? La bi shay'in min ni'matika nukazzib walak falakal hamdu ya rabbana. Allah, muna godiya gare ka, ba mu karyata ko ɗaya daga cikin su. Sai Allah ya ce
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Cikin dai ni'imomin da Allah ya yi mana a wannan duniya da ya aza mana ita a nan duniyar ƙasa, wal arda wada'aha lil anam, kamar yadda ya gabata karatun jiya. To Allah ya aje mana wannan ƙasa. To a ƙasar da ya aje muna akwai gulabe da ke a kanta daban-daban da kuma kalolinsu daban-daban. Sai ce marajal baharaini, shi ya gudanar da, wato ya aiko wato gulabe guda biyu, yaltaqiyan, suna gamuwa da junansu. Wato akwai gulabe guda biyu da Allah ya sako a duniya waɗanda suke haɗuwa a tsakaninsu, wanda ake cewa albaharul malih da albaharul azib, wato kogi ko teku ko gulbi mai ruwan gishiri da kuma gulbi ko teku mai ruwan daɗi. Haka Allah ya su kala biyu a duniya. Yaltaqiya ne, kuma suna haɗuwa a tsakaninsu. Amma Allah ya ce bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai shamaki, la yabghiyan, ba sa ƙetare shi. Akwai albaharul ahmar, akwai albaharu al'abyad, akwai albaharul adalasi, Atlantic kenan ko? Shi wancan albaharul ahmar shine Red Sea kenan, shi ko wannan albaharu al'abyad White Sea kenan. Su ne manyan tekuna guda uku da muke da su a duniya. Wayannan dukkansu masu gishiri ne, dukkansu Allah ya yi su da madda ta gishiri. Malamai suka ce, game da Shekul Usaimin ya faɗa a tafsirinsa, yake cewa wannan gishirin da Allah ya yi wannan ruwan da shi, Allah ya sa hikima ne a ciki. Wato ya yi haka ne don kada iska ya ɓaci. Inda an yi su duka masu daɗi ne, to da iska ya ɓaci a garwayen duniya, kuma zai sa ruwan su kama wari. Amma da ya yi su da gishiri, shi zai sa iska ya tafi daidai a duniya a ji daɗinsa, sannan kuma shi zai sa ruwan ba za su yi wari su damu mutane a duniya ba. Duk irin halittun da ke ciki suna rayuwa ciki, suna mutuwa, suna cin abu kaza, abu kaza na fadawa ciki, mutum ma na iya fadawa ciki ya mutu, shikenan ya ɓace a cikin dabbobi. Duka bai sa ruwan su lalace, bai sa ruwan su yi wari. Itatuwa su fada ciki su mutu su rube, tsuntsaye da dabbobi da sauransu da ƙwari duk su shiga ciki, amma kuma ruwan su zauna lafiya. Wannan yana daga cikin hikimar Allah da sauran hikimomin da ba a gama ganowa ba har yanzu. Har duniya ta ƙare sai dai a gano wasu abu, amma ba za a gano wasu ba. To bayan su wayannan guda ukun, akwai ruwan da ke zuwa ta ƙoramu da gulabe ta hanyar ruwan sama da mare-mari da ƙanƙara da ke narkewa daga wurare daban-daban, suna gangarawa sai su je suna kaiwa suna haɗuwa da su kuma. Su kuma wayannan ruwan su ma suna da nasu amfani da muhimmanci. To sai Allah ya ce bainahuma barzakh, tsakaninsu akwai shamaki. Shamakin nan malamai masu bincike Sun yi bayanan sa kashi biyu. Su malaman geography sun ce barzakhun ɗin nan, abinda suka fahimce shi, ƙasan nan da ke gare mu ta duniya busassa, nan wuraren da muke zama inda ba ruwa, ai ruwan na kewaye da ƙasar gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ruwan tekunan nan suna kewaye da ƙasan ne. Me yasa ruwan nan ba sa fashewa su zo su haɗe tsakaninsu har su hallakar da mutanen duniya da dabbobi da ƙwari? Saboda bainahuma barzakhun la yabghiya. Suka ce wannan shamakin da ke tsakaninsu shine busassar ƙasa wagga da ke tsakaninsu. Allah da ikonsa ya sanya musu kariya. Ai wayannan manyan tekunan duniya, ai ba wata katanga da aka yi musu wadda ta hana su su buɗe su ci gaba da tafiya duniya. Wane ne ya tsare su? Allah subhanahu wata'ala. Don haka suka ce wannan shine shamakin, wato ƙasar ga busassa da muke a kanta, muna tsakanin ruwa ne. Allah ne ya sanya da ta zama shamaki, ba da wani gini ba, ba da komai ba, illa da ikonsa. Wayansu kuma suka ce a'a, wayannan dai ruwan da ke tafiya tsakanin mai gishiri da mara gishirin, ai ana ganin su a wani wuri. Wasu suka ce can ƙasa ne masu daɗi suke, a cikin kogin da ke da gishirin can ƙasa. Masu bincike har sun shiga can ƙasa, sun kurɓa, sun ji ruwan daɗi mai daɗi, amma kuma nan sama ruwan gishiri ne. Don haka shi ma nan akwai barzakhun ma'anawi, akwai shamaki na ma'ana da ya shiga tsakaninsu, ga wa'annan sama, ga wa'annan ƙasa. Ko kuma ya kasance wannan baƙaƙen ruwa da farare da ake da su, wanda a nan ma Najeriya muna da su, kogin ina Lakwaja, abin nan River Niger, wanda yake daga Lakwaja. Wannan ai shi ma gashi nan kaje za ka gani ko, ga su nan, nan baki, nan da haske, amma ga su nan ba su garwaye ba, kuma suna tafiya tare. Wannan shamaki shi ma na ma'ana ne, Allah ne ya sanya su hana musu haɗewa. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kowanne dai yana nuna ikon Allah ne a wannan wurin. Allahu ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa, ya ku mutane da aljannu? Wannan ta ni'imar ruwan tekuna da ya mana, wadda muke hawa da jiragenmu, muna ɗaukar kaya daga ƙasa zuwa ƙasa, muna shiga ciki, muna ɗebo ni'imomi, muna samo kifi da kayan ado. Wannan ni'imar ce muke ƙaryatawa? Allah, muna godiya gare ka, ba ma ƙaryatawa. Sai Allah ya ce:
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ya kharuju minhum al-lu'lu, lu'lu'i yana fitowa daga gare su. Su suwa kenan? Su wannan tekunan guda biyu, mai gishirin da mara gishirin, ana samun lu'lu'i a cikinsu. Shine mi diamond da ake samu a ciki. Wal marjan, da kuma marjan, ƙaramin diamond ɗin kenan. Aka ce shi wannan lu'ulu'u shine babban lu'ulu'in, babban kenan. Shi kuma marjan ƙaramin shine murjani. Allah ya sanya su a cikin wannan tekuna guda biyu. Amma wasu masu bincike suka ce ai shi lu'ulu'i ba a samun shi sai a cikin tekun nan mai gishiri. To gashi kuma Allah ya ce minhuma, ya kharuju minhuma, yana fitowa daga cikinsu, da mai gishirin kenan da wanne? Da mara gishirin. Da haka sai suka je ga ta'awili, suka ce ya kharuju minhuma ana nihin bitta galib, an rinjayar da ɗaya ne, kamar yadda za ka ce kana nihin Abubakar da Umar, ka ce Umarani, Umar guda biyu, amma ka san ɗaya ne Umar, ɗaya Abubakar, amma saboda haɗuwarsu sai aka ce musu Umarani. To ire-iren wannan ne suka ce shi ne ake ne, ko kuma a ce alƙamarani, wato abin nan watanni biyu. Amma me ake nufi? Ashamsu wal qamar, Larabawa na kiransu kamarani. Don haka ɗaya ke da lu'ulu'i da marjani, shi mai gishirin, amma suka ce mai daɗin ba a samun lu'ulu'i da marjani a gare shi. Wayansu kuma fasara ta biyu suka ce Wato akwai hasful damiri a ciki na idafa, ya kharuju min ahadihima ake nihi, wato yana hitowa daga ɗayansu. Fassara ta uku suka ce a bi ƙur'ani yadda ya zo zahirin shi. Allah shi ya halicci wayannan gulabin guda biyu, da mai gishirin da mara gishirin, shi ya fi kowa sanin abin da ya aje ciki. Sai dai masu bincike su ne suke da sauran bincike, ba su kai ga ganowa ba. Saboda haka ya kharuju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, lu'lu'i na fitowa daga gare su duka, sai dai a ce ya fi samuwa cikin mai gishirin, kuma na mai gishirin ya fi kyau. Wannan kuma insha Allah ita ce za ta fi. Idan ka duba tafsirin Qur'an al-Karim na Sheikh Usaimin za ka ga wannan bayani. Allah ya saka mashi da alkhairi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ɗaya daga cikin ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa, ya ku aljannu da mutane? Wannan ni'ima ta abin da ake samu na lu'ulu'i da marjani a cikin wayannan tekuna guda biyu ko ruwan Allah, ko ɗaya ba mu ƙaryatawa. Allah muna godiya a gare ka. Na'am.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Yana cikin ni'imomin Allah da ya muna ga wayannan ruwa, ya ku bayan Allah, ya ce walahul jawari, yana da masu gudana. Aljawari asali aljawari ne, masu gudana, jam'i ne na jari, mai gudana, ma'ana as-sufunul jariya, jiragen ruwa masu gudana, su ne Allah yake cewa yana da su. Jiragen ruwa nawa ne ne? Na mutane ne ko? Mutanen nawa ne ne? Tawa anta wa maluka li abika, ije wani hadisi ko? Eh, da kai da dukiyarka don na ubanka ne. To da kai da baban naka da abin da kuka tara duk na Allah ne. A in ka ce mutum shi ya yi jirgin ruwa, me ya hada ya yi jirgin ruwa? Ina ya samu hankali da basira yi? Wa ya halicce shi ya sa mashi basira? Shi ne, duk kayan Allah ne. Katako ya ɗebo, ice ya ɗebo ya katako ko har ya samu abin da ya haɗa ya yi jirgi. Duk abin da aka sarrafa aka yi jirgin duk kayan Allah ne. Bai halicci ko ɗaya daga cikinsu ba, kuma shi bai halicci kansa ba. Hannuwan shi da yatsun shi da kwakwalwar shi da basirar shi duk na Allah ne. Don haka Allah ne ya halicce ku, ya sanya ku ku raya wannan ƙasa. Huwa an sha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha.
فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Saboda haka duk cikin tsarin Allah ne. Don haka yana da dama ya ce shi ke da su, don shi ya haɗa muku su, kuma shi ya taimaka muku. Walahul jawar, Allah yana da jiragen ruwa masu gudana, almunsha'atu, waɗanda aka ƙaga halittar su, aka ƙera su kenan, waɗanda aka ƙera su, aka sassaƙa su. Wa ya sassaƙa su? Ɗan adam, bawan Allah. Yasa ce almunsha'atu, yayi mabniyu lil majhul, waɗanda aka ƙaga su. Wane ne ya ƙaga su? Bawan da Allah ya halitta, ya hore mai basirar da ya haɗa kayan Allah yayi waɗannan jiragen. Kaga ya nuna nashi ne, kuma ya nuna wanda ya yi su a nan. Kaga sai da ce lahu, ya kaddamar da su ga kanshi. Can wurin sai ce almunsha'at, wanda aka kaga su, wato ya san wanda ya yi su kuma ya jingina abin gare shi. Almunsha'at sai ce fil bahar, a cikin kogi, wayanda suke gudana a cikin kogi. Almunsha'at ɗin nan muta'alliqun bil jawar ko muta'alliqun bil munsha'at? Walahu, in ka ce muta'alliqun, yana da alaka ne da aljawar, jirage, sai ka ce walahul jawar fil bahari almunsha'at, yana da jiragen da ke gudana fil bahari, a cikin teku, a cikin gulbi. Almunsha'at, wayanda aka kera su, aka samar da su. Ba za ka ce suna da alaka ne da munsha'atu ba, wato ka ce walahul jawar, yana da jiragen ruwa masu gudana, almunsha'atu fil bahar, wayanda aka kera su a cikin ruwa, don ba cikin ruwa aka yi su ba. Ko cikin ruwa aka yi jiragen? Eh, yawwa, a wajen ruwa aka yi su, a tudu. Saboda haka muta'alliqun bil jawar La muta'alliqun bil munsha'at, haka ka'idar su take. Walahul jawaru fil bahr, yana da jiragen da ke gudu fil bahari, a cikin teku. Sai ka ce al munsha'at, wayanda aka kaga su, aka kera su, saboda ba cikin ruwa aka kega su ba, amma sai haɗe su saboda wato tsarin usulubin Qur'ani. Walahul jawarul munsha'at fil bahari, yana da abubuwa, jiragen da ke gudana a cikin teku wayanda mutane suka kaga su, suka tsara su, suka kera su. Kal a'lam, wato kamar duwatsu in ka gansu. Idan ka ga wayannan jiragen masu gudu a cikin ruwa, sai ka ga sun yi kama da duwatsu, kamar duwatsu da suka yi tozo, suka tashi suka yi sama. Haka nan za ka ga jirgin ruwa, ka hango shi an yi mishi wani tsari, ya yi lemi-lemi, ya dan tashi ya yi sama, har an yi mishi wasu abubuwa kuma sun tashi sun tafi sama, kamar yadda dutse ke farawa da faɗi ƙasa, can sama kuma ya mace, ya ta macewa har zuwa sama. Duk shirin da ake masa, har jirgin zamani da ake a yau na na'ura da inji, ya kake gani da ƙasan shi da saman shi na ya faɗi? Ƙasa ya yi faɗi. To ya jiragen ruwan suke? Haka suke, haka duwatsu kuma suke. Saboda haka Allah sai ya tashbihi, ya shabbaha, ya kamanta wa'annan jiragen ruwa sun yi kama da wato kaman abin nan, kaman duwatsu. Walahul jawarul munsha'at fil bahari kal a'la. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wada irin ni'imomi daga cikin ni'imomin Allah kuke tukazzibani, kuke ƙaryatawa, ya ku mutane? Shin ni'imar wannan jiragen na ruwa ko ni'imar ruwan da sauran wayannan albarkatai da ake samu? Allah ba mu ƙaryata ko ɗaya daga cikinsu. Allah, muna godiya a gare ka. Na'am.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Akwai aya, na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Akwai aya mai ƙara bayyana wancan bayani da aka yi na i'rabi. Alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته؟
Na'am.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Haka Allah ya faɗa a suratul Luqman. Alam tara, ashe ba gani ba, annal fulka, lalle jirgin ruwa, wato jirage na ruwa, tajari, suna gudana, fil bahari, ka gani a cikin kogi. Kaga shi daidai da wancan walahul munsha'ati fil bahari, an gane ko? Walahul jawari kai, walahul jawari fil bahari. Alam tara annal fulka tajari fil bahari. Don haka fil bahari ɗin nan alaka yake da mi? Aljawar, masu gudana. Shine ce ba ga cewa jirage tajari suna gudana fil bahari, a cikin kogi, bi ni'matillah, da ni'imar Allah ba? Wannan a cikin a wannan akwai ayoyi ga dukkan mai haƙuri, mai godiya ga Allah. Kaga Allah na buƙatar mai masa godiya akan haka. Don haka musamman masu saka jiragen nan, musamman masu amfani da su a cikin tekuna, a cikin gulabe, a cikin ƙoramu, suna tsallakewa, suna kamun kifi, suna haya, suna samun kuɗi. Duka wannan aya ce wadda ya waje ba su yi ma Allah godiya. Kada mutum ya zama me ake ce mishi, mai sana'an jirage, ba a sarki ake ce mishi, ko ba mutanen ruwan ne nan, asarkawa, eh, ko sarkawa ake ce musu, basarke, yawa yawa, basarke ɗin nan, ba a sarke ba, yawa. To su sarkawa ɗin nan, masu harkan jirage, masu harkar kamun kifi, su ji tsoron Allah, su yi ma Allah godiya. Inna fi zalika la'ayatin likulli sabbarin shakur. Wajibi ne su yi karatu na addini, su sa 'ya'yansu su yi karatu na addini, kuma su nisanci shirka, su nisanci tsafe-tsafe. Da yawa daga cikinsu inda aka fito suna cikin masu shahara da tsafe-tsafe. A ji an ce in abu ya faru a kirawo basarke, ya zo ya yi kaza, ya zo ya kama kiraye kiran abubuwa. Da yawan su bauta aljanu suke yi don su shahara, don su zama su gagara.
Don su zama abun mamaki. Ƙarshe mutum ya je ya shiga wuta har abada. Allah shi kare mu. Don haka ka ji tsoron zai fada. To su kuma wayan suka zo in suka shiga mota haka suke jin tashin hankali, amma in suka shiga jirgin ruwa to haka suke ji kamar suna gida. Allahu akbar. Jama'a, wane ne fi kusa da hadari? Wanda ke cikin mota akan titi ko wanda ke cikin ruwa akan teku? Wanda ke kan ruwa ko? Sai yanzu kai ganin ka kenan, su kuma ganin su wanda ke kan titi ya fi haɗari. Su ganin suke kamar mota za ta tuntsire yanzu yanzu ta faɗi, in ta faɗi kuma duk macewa za a yi. Kai kuma ganin hake yanzu yanzu za a tumbule a faɗi. Ai su ganin suke da jirgi ya kihe cikin ruwa sun iya iyo, ba dole ne in ya faɗi a samu mai ba a dutse a halaka ba. Su ganin suke in ya faɗi ya kai su gida ne. Ai in sun faɗa ruwa kamar sun je gida ne, za su iyo su fita. Amma wanda bai iya ruwan ba shi ko sai ya fi ganin me, ai cikin ruwa ya fi haɗari. Ashe dai abin kowa da inda ya sani ne, kowa da inda ya saba ne, don kowanne yana da haɗari. Don haɗarin mota bai da kyau, shi ma yana da haɗari. Wani lokaci ta faɗi da kama da wuta duk a ƙone. Allah ya sauwaka. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Sai Allah ya ce
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kanta mai karewa ne. Wannan damiri na alaiha ina zai koma? Zai koma ga ƙasa ne. Wal arda wada'aha lil anam. Wannan ƙasa Allah ya aje ta ne don talikai. Su waye talikan nan? Ai bayani ya gabata akan su jiya ko? Mutane da aljannu da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da itace da tsirrai da mala'ikun da aka sauko da su su yi aiki. To su ne al'anamu da Allah ya aje ma ƙasa ɗin. To sai Allah ya ce kullu man alaiha, duk wanda ke kan ta ƙasan nan, wato duk mutane kenan, duk aljannu, duka dabbobi, duka ƙwari, duka tsuntsaye, duka itatuwa, duka tsirrai, duka duka, kullu man alaiha fan, duk za su ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika. In an ce za su ƙare, me ake nihi? Za su yi me? Za su mutu. Kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai za ta mutu. Shikenan, wannan ta ƙara hitowa da abin. Wa yabqa wajhu rabbika, sai huskar mahaliccinka ta tabbata, zuljalal, wannan huskar mai jalala, mai girman jalala, wal ikram, da girmamawa. Shi wannan alwajahu Allah ne ya siffanta kansa da huska, ma'ana shi kansa Allah zatin shi, wanda cikin zatin shi akwai me? Akwai huska. Wannan huska sifa ce zatiya ma'anawiya, sifa ce ta zatin shi ta ma'ana wadda ya siffanta kanshi da ita. Dole mu yi imani da Allah yana da fuska tunda ya ce yana da ita, kuma huskan nan bila kaifiya wala tamthil, ba tare da an ce a kayyafa ta ba, a kwatanta ta da ta wani ba. Kada a kwatanta da huskar mutum ko huskar wata dabba ko huskar wani gida ko huskar wata mota, domin huska suna ne, suna ne kawai aka yi tarayya gare shi, amma kaifiya bata zama guda ba. Laisa ka mithlihi shay.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Babu wanda an misalin Allah. Don haka balle ku kwatanta ka ce kamar tawa ne. Yanzu idan aka ce huskan mutum da huskan zakara da huskan jaki da huskan gida da huskan mota duk iri ɗaya ne, amma duk sunansu me? Al-ishtiraku fil ism la yastalzimu al-ishtiraka fil ma'ana. Malaman aqida suka ce tarayya ga suna bai tilasta a yi tarayya ga ma'ana ko kaifiya. Don haka fuskar mutum daban, ta mota daban, fuskar mutum daban, ta gida daban.
Huskan mutum daban, ta kuma dabbobi daban, kowa da irin tashi huska. To haka za ka ce huskar bayan Allah daban, huskar Allah daban. Kamar yadda zatin shi ya yi daban da namu, to haka nan kowace siffa tashi ta yi daban da tamu. Laisa ka mislihi shay'un, babu wanda an misalin Allah. Wa huwa sami'ul basir, kuma shi mai ji ne mai gani. Kenan Allah yana ji ko baya ji? To jin shi irin namu ne? Allah yana gani ko bai gani? A to ganin shi irin namu ne? Amma dole ka yadda yana gani ko? Dole mu yadda yana ji. Allah mun yadda kana ji kana gani, siffar ka ne, amma naka daban namu daban. To haka nan huska Allah daban, huskar bayan Allah daban, babu wanda ke da huska irin tashi. To kuma ka ce yaya huskar shi take, wannan tambayar ma bid'a ce, kuma ba a yi, ba a yadda ka yi ta ba, dan ba wanda zai iya baka ansa, dan wanda ke da abun bai ba da ansa ba, wanda aka aiko da Qur'anin bai ba da ansa ba, shi ma ya batta kawai yadda Allah ya santa. Don haka a yi imani da ita, a yi mata isbati bila kaifiya wala tamsil. Kaifiya shine a ce kamar tawa ne, tamsil kuma a misalta ta a ce ga yadda take. A kaifiya shine a ce ga yadda take, tamsil kuma a ce misalin tawa ne. To duka babu, duka babu, ba za a yi haka nan ba. Amma imani da akwai ta shine aikinka, shi aka bautar da kai da shi. Don haka kullu man alaiha fan, duk wanda ke duniya zai mutu. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, sai Allah ya rage fuskarsa, ta rage ta tabbata. Shi Allah baya mutuwa, Allah baya mutuwa. Ya ce wa tawakkal.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen da bai mutuwa. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa, ya tabbatar ma kansa da rayuwa, ya kore ma kansa mutuwa. To wannan mutuwa sifatun manfiya ake ce mata, sifa ce korarra ga Allah. To ana kore ta ne don a tabbatar da kamala, ita ce alhayatul abadiyya. A kore mutuwa ba a tsaya nan ba, sai a tabbatar da kammala, ita ce rayuwa ta har abada. Ita ce ka'idar aƙida ta sunna a wurin ta musulunci. Duk abin da ya kore ma kanshi to na ƙasu ke cikin shi. To idan aka kore shi, ana kore shi ne don a tabbatar da kammala. Da aka kore mutuwa gare shi, da ya kore ma kansa mutuwa don ya tabbatar da mi rayuwa ta har abada. Wannan cikin babu al-asma wa sifati kenan. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram. Dhul jalali wannan sifa ce ta alwajhu din. Wannan huska ita ce dhul jalali wal ikram. Huskar tashi ma'abucin girman jalala, ma'abucin girmamawa. Wato huska kuma za ta koma ta zama ana nihin zatin shi gaba ɗaya, domin shi Allah zatin sa abin girmamawa ne. Shine fassara ta ɗaya daga cikin fassarori guda biyu ga ikram. Shi al-ikram girmamawa, shin girmamawa Allah ga wani cikin bayinsa ko girmamawa bawa ga Allah? Duk Allah ya siffantu da wannan. Huwa ahalun an yukram wa huwa ahalun an yukrim. Allah yana da ya cancanta a girmama shi ko bai cancanta ba? Ya cancanta, shi fi cancanta ma a girmama shi. Kuma ya cancanta, wato akwai wanda suka cancanta ya girmama su. Saboda haka ya ce man yuhinillahu fama lahu min mukrim.
يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Wanda duk Allah ya walakantar da shi babu wanda ya isa girmama shi. Kenan akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama su, yana ɗaukaka su, shi Allah da kansa subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ya ce ula'ika fi jannatin mukramun. Haka ya ce siffanta muminai suna cikin aljannoni, mukramuna, suna abun girmamawa. Wane ne ya girmama su a cikin aljanna? Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa su. Kaga shi zul jalali wal ikram, ma'abuci girman jalala ne da girmamawa. Yana girmama waliyansa, masoyan shi bayan Allah a cikin duniya, yana girmama su a lahira. Sannan kuma zul jalali ne wal ikram, Mai girman jalala ne wanda ake girmama shi. Ai jalala girmamawa ne wanda ke komawa gawa gare shi. To sai suka ce shi ma ikram yana iya komawa gare shi. Shi mai girman jalala ne na a jallala shi, a girmama shi, kuma shi mai ikiramu ne na a girmama shi. Don haka kowanne yana ɗauka daga cikin huskokin guda biyu. Allah mai girmamawa ne, Allah abin girmamawa ne. Don haka muke cewa Allahu Akbar wurin sallah da sauransu ko? Idan ka ce Allahu Akbar, me ka ce? Allah mai girma? To wuce nan, in ji Malam Bahilla ce Allah mafi girma. Da inda ka ce Allahu Kabir, shine zai zama Allah mai girma, ko ba haka ba? A'a, ya wuce nan cewa Allahu Akbar ai mubalaga ne. Allah shine mafi girma. Akwai bambanci daga kabir da kabir da mi akbar, da azim da mi a'azam, da jamil da mi ajmal, da basir da mi absar. Saboda haka mafi girma shine ma'anan kalman Allahu Akbar. Yasa idan ka zo sallah da ka yi kabbar harama Allahu Akbar, to Allah ya fi sana'a ka girma, Allah ya fi matarka girma, Allah ya fi gidanka girma, Allah ya fi dukiyarka girma, Allah ya fi kowa girma, ya fi kasuwa girma, ya fi gona girma, ya fi shanunka da dabbobinka girma, kamar ce da kowa ka koma gare shi. Shine ma'anar Allahu Akbar. Komi ka aje shi ya fi komai girma. Idan ka yi ruku'i Allahu Akbar, Allah ya fi komai girma, kaka tuna da komai. Haka nan ka ɗago, haka nan ka yi sujada, ko ina ka kira shi kana cewa Allah ya fi komai girma. Duk wani abin da zai taso maka na tunani ka danne shi da Allahu Akbar. Don haka huwa zul jalali wal ikram. Sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Da wace ni'ima daga cikin ni'imomin Allah mahalicinku kuke karyatawa, ya ku aljannu da mutane? Wannan mutuwa da kowa zai yi, Allah kaɗai ya rage, shine kuke karyatawa? Allah mun yadda ba ma karyatawa. Yasa wasu malamai sai suka ce in ka zo nan, wasu magabata in suka zo kira'a a wannan wuri sai suna haɗe ayoyin guda biyu don su ƙara tabbatar da abin gaba ɗaya. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sai zama kullu man alaiha fanin wa yabqa, duk wanda ke kan ƙasa zai ƙare, sai shi Allah ya rage ya tabbata. Ba su ma son su tsaya, so suke su tabbatar da abin gaba ɗaya. Kowa zai ƙare sai Allah kawai, shi kenan abin da ayoyin ke karantarwa kenan. Don shi Allah baya mutuwa. Don haka mutuwa ta zama muna dole, dole kowa zai mutu. Tunda ko kowa zai mutu, me ya kamata ya shirya? Guzuri. Allah ka ba mu ikon shirya guzuri mai kyau. Sai Allah ya ce:
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah subhanahu wa ta'ala ce yas'aluhu man fis samawati wal ard. Idan muka manta ba, can inda muka hito ya magana sama da ƙasa ko? Wal sama'a rafa'aha wa wada'a al mizan alla tadghaw fil mizan wa aqimu al wazna bil qist wa la tukhsiru al mizan. Sai ce wal arda wada'aha lil anam. Ya daga sama ga ta nan, me ke cikin sama? Mala'iku ne. Ƙasa kuma ya aje ta dan talikai. Me ke cikin ƙasa? Mu ne halittun da ya aje ƙasa. To sai Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, wa'anda ke cikin sammai suna roƙon Allah, wal ard, da wa'anda ke ƙasa suna roƙon Allah. Su ke sama? Mala'iku su ne ke sama. To dukkan suna roƙon Allah. Me suke roƙon Allah su mala'iku? Arziki? Mala'iku ba su roƙon arziki, istighfari suke, roƙon gafara suke yi. Suna kuma yi ma muminai addu'a, kamar yadda ya faɗa a Suratul Ghafir: Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawla.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Lokaci to, alhamdulillah, sai mu tsaya na insha Allah. In muka dawo sai mu tashi ga addu'a, addu'an mala'iku na sama da addu'an na ƙasa. Insha Allah za mu zo mu gane kowa me yake roƙo. Allah gafarta muna, Allah kai muna gafara. Akwai aiki da za a gabatar yanzu insha Allah, shine na sha'anin marayu. Sai ka yi bayani ko? Masha Allah.
Masha Allah, barakallah. A nan muke takaitawa saboda hidimar ɗaya daga cikin alkhairi da muke da shine hidimar marayu. Ɗazu insha Allah bayan sallar la'asar an kaddamar da kwamiti na mace sunan kwamiti da kuma wannan haraba ta Savannah Bank na Angoro da nan headquarter da kuma dukkanin masallatanmu na Juma'a da shugabannin wannan ƙungiya wanda za a sadar da taimakon fi sabilillah. A daidai wannan gaba yanzu zan gayyato shugaban wannan kwamiti a masana Bakar Shehu Wurno ya zo ya gabatar da jawabi kan kaddamar da wannan kwamiti da aka yi. Ranka ya daɗe. Na.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, ya yi magana, ya ji wani mutane game da alkhairai da ke cikin tallafawa marayu da irin falalar da Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da masu taimaka marayu. Don haka a taƙaice dai wannan shi ne. To, abin da kawai nake so ne a nan, ina so in miƙa godiya ta ga ita uwar ƙungiya irin tallafin da suke wa shi wannan kwamiti da ƙarfafa mana suke yi. Muna shiga cikin jama'a dare da rana, muna taimakon tallafi don mu da suke jama'a. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne da suke ba, kuma muna musu fata alheri. Allah ya saka muku da alheri. Shi kashi malam muna mishi fata da alheri. Allah Ubangiji shi musu sakamako tare da shi da al'umma irin ƙoƙarin da suke yi. Allah sa wannan abin zama alheri a gare su. Da wannan muke neman mutane su fito su ba da tallafi nasu don a ci gaba da gudanar da wannan. Mu yi muku bayanin cewa duk wanda ya shigo a cikin wannan kwamiti za mu tabbatar da mun miƙa shi ga marayun nan da aka yi magana. Muna da program da dama game da sha'anin marayu. Bayan tallafa ba da abinci da sutura, muna da hidimomi da muke yi na tallafa marayu don neman ilimi. Muna da yara a secondary school, muna da yara a primary school, muna da su wajen ne koyon sana'a, mazan su da mata. Shekaran jiya ma wata mata ta nemi mu ba ta ‘ya'ya mata guda biyar don ta koya musu ɗinki. Kuma nan muna ƙoƙarin mu ga su mu ba da su da wannan. To irin waɗannan su ne ayyukan da muke yi, kuma a Allah shi karɓa. Da wannan mun zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A tun gabanin kaddamar da wannan kwamiti, 'yan uwa sun ba da gudunmuwa, amma ga abin da ya shigo a yau ɗazu da aka kaddamar, akwai bayani haka. Ta hannun Ishaq Jibril, Deputy Commander na 'yan agaji, wani bawan Allah ya ba da gudunmuwa kuɗi naira 500,000. Rabin miliyan wani bawan Allah ya bayar.
Allah ya saka mu da alkhairi.
A sannan daga bayan shi kuma akwai shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Mawa Ahmad Suleiman Romo, ya ba da turame 10 a tufatar da marayu 10.
Allah ya saka mu da
Bayan shi akwai shugaban majalisar malamai Sheikh Imam Muhammad Dama Shagari, Ya ba da gudunmawar kuɗi naira 20,000. A sai dattijo wanda ke ma wannan ke ma addini hidima, Alhaji Mai Akwai Jaredi, wanda Sheikh Bala Lau da Kabiru Gombe suka yi ma addu'a cewa Allah ya sa kullum akwai. A zanwo shi Alhaji Mai Akwai Jaredi ya ba da tufafin marayu 60, maza 30, mata 30. A sai kuma Alhaji Usman Gobir, wanda ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Sai kuma ɗan majalisa na jihar Sokoto, ɓangaren Sokoto South, Alhaji Mustapha Usman, haka ne sunan ko? Alhaji Mustapha, shi ma ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Sai kuma Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da ke jagorantar karatu ya ba da turame guda biyar da shadda da za ta tufatar da marayu biyu, kenan kayan da za su tufatar da marayu guda bakwai. Sai kuma Alaramma, wanda shi ma ya ba da turame biyar don a tufatar da marayu guda biyar. A yanzu nan kuma ga wata baiwa Allah ta kawo turmi guda ɗaya ko? To Allah ya saka da alkhairi. Na'am, wata baiwa Allah ta aiko 650 a yi mata addu'a. To Allah ga ta mana. Na'am, da Qur'anai ne guda bakwai. Na'am, ɗazu sanda 'yan agaji ke zagayawa, wani bawan Allah ya ba da 2,000 wanda an sa su cikin abin da na 'yan agaji insha Allah.
Wanda duk ke son farin ciki a rayuwarsa ya shafa kan maraye kuma ya taimaka mashi. Sannan kuma akwai wata falala guda ɗaya, ko don ita kawai ya kamata kowa ya taimaka ma maraye. Ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Bari in ɗaga kowa ya gansu. Ya ce manzo Allah ce da ni da mai taimakon maraye kamar yatsun nan suke guda biyu, maƙautaka da manzo Allah a cikin aljanna. Mun ga wannan yatsa ta tsakiya ko da manuniya, me ya tsakaninsu? Ai ɗan gab ɗan kaɗan ne ya rage. Kai ma ka kusa ga alwasilata wa darajatar rafi'a wal maqamal mahmud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji kiran sallah ku faɗi abin da mai kiran sallah ke faɗi, thumma sallu alayya, sannan ku yi min salati, fa innahu man salla alayhi salatan sallallahu alaihi biha ashara, wanda ya min salati ɗaya Allah zai mishi 10. Yace thumma saluliyal wasila, sannan ku roƙa min wasila, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah. Ita wasila wani gida ne duk duniya gaba ɗaya da lahira in an je mutum guda ne ke da wannan gidan, can yake saman aljanna kowa da kowa. Ya ce ina wa'arju an akuna ana hu, manzo Allah ya ce ina fata in zanni ne mai gidan nan. Faman sa'ala liyal wasila wajabat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Yace duk wanda ya roƙa min samun gidan nan to shi ko ceto na ya tabbata gare shi ranar tashin kiyama. To gidan nan da ke can koli, aljanna hawa nawa ce? Hawa 100 ce, hawa 100 ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta gidajen aljanna tsakanin juna. Kowa kana iya hango gidan ɗan aljanna da ke gabanka yadda kake hango tauraro a sama, yadda kake hango wata da rana a sama. Ga ya can ya tafi. To haka nan kowa zai hango gidan wani, wanda duk ka hango nashi ka san naka na ƙasa gare shi kenan, ko ba haka ba? To saboda haka shi na manzo Allah ko yana can saman ɗarin can ga wasila. Aka ce in ka taimaki maraye kana makwacin shi. Na tabbatar da insha Allah kai kan sai dai ka ga tauraro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya bai ishe mu ba. To taimakon maraya akwai ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka, ka cokan komi ka ɗauke karatun shi, cinsa da shansa, lafiyarsa, suturarsa, komi kai ne. Wannan shine complete taimakon maraya. Idan wannan bata samu ba to yana can gidansu kana taimaka mashi, ka ɗauke ɗaya daga cikin ɗawainiyar nan da mutum ke da a rayuwa. Idan bata samu ba, A yi karo-karo haka da muke yi, kowa ya kawo nashi, a haɗa a taimaka musu. Duk wanda ka yi, ka zama mai taimakon maraya. Kuma ka yi don Allah, a kyautata niyya, ba don a faɗi sunanka ba. Wasu da yawa da ake faɗi, ana faɗi da ƙarfafa mutane. Allah subhanahu wataala ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Babu laihi in kun bayyana sadaka, babu laihi in kun ɓoye. In kun bayyana akwai fa'ida, saboda wani zai je ya yi koyi, wani zai je ya maka addu'a, wani zai ji shi ma ya ce a wani ya yi balle ni. In ko ka ɓoye, to shi ko shi ya fi ikhlasi, ya yi maganin sherin shaidan. In ya ga za ka kwashi gara ɓasa ka samu makotaka da manzo Allah, in baka yi hankali ba sai ya zo ya kawo maka wani tunani, a ai da an ka faɗi don nawa ya na kowa, sai ka kumbura. Ko kuma in aka mance ba a faɗi ba, ka ce ka gani duk kowa an faɗi nashi, ba a faɗi nawa ba. To in ba a faɗi ba, ina ruwanka, me matsalarka? Allah ya ce in kun bayyana ba laihi, in kun ɓoye yahi. To an ɓoye kama an taimake ka, idan kuma aka bayyana an taimake ka, mutane za su ji su yi maka addu'a, za su ba da shaida kai ma ka yi aikin alheri. Don haka kowanne ya halatta jama'a, amma dai ƙarshe mai ake so a yi don Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Saboda ƙarancin lokaci za mu takaita haka. Ku riƙa sauraron gidajen rediyo da kafafen yaɗawa, za ku ji yadda ake ba da gudunmawar marayu a wurare daban-daban, wanda ya kamata mu ma mu yi koyi. Nan Sokoto muke, birnin Shehu, ko ba haka ba? Ya kamata taimakon marayu na birnin Shehu ya hina ko ina Najeriya, ya hima na Abuja. To muna fatar ga ana nan za a yi, kuma wannan buɗe ƙofa aka yi, insha Allahu. Kanu ne, ƙahoni ne ake cewa ko kanu ne, gangar jikin na tahe. Barakallahu li wa lakum, Sakkwatawa, barakallahu fikum.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
اللهم علمنا ما جهلنا.
آمين.
وذكرنا ما نسينا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم. اللهم من أرادنا وأراد البلاد بسوء فرده إليه يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط.